Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Najeriya ta sanar da shirin kafa runduna ta musamman da za ta yaƙi barazanar 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ɗimbin 'yan Nijar da ambaliyar ruwa ta tagayyara sun fara samun tagomashi bayan tallafin da aka harhaɗa da nufin a gazar rayuwarsu. Sojojin Isra'ila 130 sun miƙa wa gwamnatin ƙasar wasiƙar kawo ƙarshen yakinsu a Gaza bayan zargin amfani da su don cimma muradun siyasa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A ci gaba da neman hanyoyin da za su taimaka domin wanzar da tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da shirin kafa wata runduna ta musamman a ƙarƙashin jagorancin kwamanda guda, wadda babban aikin ta shine yaƙi da 'yan bindiga maimakon tsarin da ake da shi a baya. Ministan tsaron ƙasar Badaru Abubakar ne ya bayyana haka yayin wata ziyara da ya kai a jihar Kaduna, kamar yadda za ku ji daga rahoton wakilinmu Aminu Sani Sado.
A karan farko ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya ziyarci yankin Birnin Gwari a jihar Kaduna domin ganawa da jami'an tsaro da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Sai dai yayin ziyarar ƙarfafa gwiwa ya tabbatar da cewa za su kafa wata runduna ta musamman ƙarƙashin jagorancin kwamanda ɗaya da za ta jagoranci yaƙi da 'yan bindiga a shiyar arewa maso yamma.
Operation Fansan Yamma, wato muhimmancinsa shine duka wuraren da ake wannan yaƙi za su zama suna da wurin command guda ɗaya. In an bugo su ta nan, an san can daman za a tare. Maimakon 8 div suna aikinsu daban, 1 div suna aikinsu daban, yanzu an haɗe wuri ɗaya.
Masa'udu Abu Safiyan ɗaya ne daga cikin jagororin al'umma da ke jihar Kaduna.
Mataki ne mai kyau gaskiya samun rundunar tsaro guda ɗaya. Duk yanda ka so ka kawo harkar tsaro misali, idan baka inganta rayuwar masu yin tsaron ba, to gaskiyar magana kamar akwai lauje cikin naɗi. Dole a ba su makamai, kayan aiki masu kyau.
Har wa yau ministan tsaron ya yi ƙarin haske dangane da kalaman mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu na cewa yawancin makaman da 'yan bindiga ke amfani da su na sojojin Najeriya ne.
Ya ce wasu na sai wa 'yan bindiga makamai, amma da yawan lokaci kamar yadda muke samun rahoto shine wanda in an yi fada ko an zo an sun musu ambush, wato su ɗauki makaman.
Kuma a cewar minista Badaru, a wannan karo babu batun sulhu tsakanin ma'aikatar tsaro da 'yan bindiga.
Yanzu dai magana ce ta a fatattaki mutanen nan, in ma za a magana sulhu baya kan teburinmu a yanzu.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To an samu aron gama tsakanin jami'an tsaro da tsigirin kabilar Ibo bayan umarnin da suka yi wa al'ummar yankin kudu maso gabashin Najeriya kan su zauna a gida a ranakun yau Litinin da gobe Talata. A duk lokacin da tsigirin suka fito da wannan umarni, akan samu tarnaƙi a wannan yanki da a wasu lokuta kan kai ga asarar rayuka da tarin dukiyoyi. Shekaru 4 bayan zanga-zangar 'yan SARS da ta buƙaci kawo ƙarshen cin zarafin da 'yan sanda ke yi a Najeriya, ƙungiyar Amnesty International ta ce har yanzu ana ci gaba da samun rahotannin take haƙƙin ɗan adam, azabtarwa da kuma ɗaurewa ba tare da haƙƙi ba wanda 'yan sandan Najeriya ke ci gaba da aikatawa. Daga ranar 1 zuwa 20 ga watan Oktoban 2020 ne dandazon 'yan Najeriya su gudanar da wani gangamin buƙatar kawo ƙarshen cin zarafin da 'yan sanda ke yi, musamman 'yan sandan da ke cikin rundunar yaƙi da ayyukan fashi da makami da ake kira SARS, wanda a wancan lokaci mahukuntan ƙasar suka amince da rushe rundunar tare da shan alwashin kawo ƙarshen matsalar. Sai dai Amnesty ta ce har yanzu matsalar na nan kamar yadda take a baya. Bayan ɗaukar lokaci mai tsawo ana tattara tallafin kuɗi da siminti da abinci da kuma suturu, yanzu haka an fara rabon kayan agaji ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
A yayin rabon an tantance magidanta sama da 36,000 daga cikin 150,000 da aka yi wa rijista bayan wannan ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 171 a jihar Maraɗi kawai. Alhaji Sha'ibu Begu shi ne magatakardan kwamitin tattara taimakon, ya kuma bayyana cewa sun samu tallafin shinkafa da siminti da kuɗaɗe da suturu da dai sauransu.
Kowane menage za a bashi kilo 25 na shinkafa da jika 5 da ɗan sabini da kaya na sawa. Kuma kamar da muka ce farawa ce yau menage 2,215.
Daga cikin mutane sama da 1,200 da suka samu tallafin, yawancinsu mata ne, kuma sun bayyana mana farin cikinsu.
Wallahi farin cikin mu, Allah sa albarka, kuma mun gode.
An ba mu shinkafa buhu guda, an ba mu jikka 5, kuma an ba mu turmin titi, wallahi mai kyau ko.
Mutane sun riƙa kama taimako muna ci. Allah ya biya, kuma yanzu sarki ya kama, muna godiya da ku.
Yayin da za a koma makaranta ranar 28 ga wannan wata, an umarci dukkan waɗanda ke cikin makarantu da su fice. Sai dai wata mata da ke fakewa a makaranta ta yi ƙorafi kamar haka.
An ba mu kayan aiki, alhamdulillah, mun gode kayan aiki. Amma abinci ko da ɗaya ba mu gansu ba. Ba mu ga abinci ba, kuma an ce mu tashi, mu kuma ce ba mu tashi.
Akwai dai sauran tan 112 na siminti da sauran kayayyakin abinci waɗanda za a raba a nan gaba, yayin da yanzu haka ake ci gaba da samun masu niyyar taimakawa.
To gashi da Nasiru Sani. Rundunar sojin Sudan ta ce ɗaya daga cikin kwamandan mayaƙan rundunar RSF Abuwaga ya miƙa wuya tare da wasu dakarunsa, wanda shine na farko da aka samu wani babban jami'i daga cikin wannan dakaru yayi tun baya da ɓangarorin suka faro rikici a tsakiyar watan Afrilun shekarar da ta gabata. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar sojojin Sudan, wacce a 'yan kwanakin nan ta bayar da rahoton fara samun nasarar kwato wasu yankuna na babban birnin ƙasar, ta ce Kaikal ya ɗauki matakin ne sakamakon yadda rundunar RSF ta sauka daga kan tsarin da aka samar da ita. Wasu daga cikin magoya bayan sojojin Sudan sun ta saka hotunan Kaikal da ke jagorantar rundunar RSF a kudu maso gabashin jihar El Gizara a kafofin sada zumunta bayan sanar da matakin da ya ɗauka. Kawo yanzu dai rundunar RSF da ta ƙwace ikon sassan ƙasar da dama da kuma shi kansa Kaikal ba su ce komai game da lamarin ba. Sama da mutane miliyan 10 ne dai rikici ya raba da muhallansu a Sudan tare da jefa wasu da dama cikin matsananciyar yunwa, lamarin da ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojojin Sudan ɗin da kuma dakarun RSF ya haifar da ɗaya daga cikin matsalolin ayyukan jin ƙai mafi muni a duniya.
Tubabban mataimakin shugaban Kenya Rigathi Gachagua ya yi kakkausar suka ga shugaba William Ruto, wanda ya bayyana a matsayin mugu kuma maƙetaci, yayin da ya gargaɗin cewa rayuwarsa za ta iya kasancewa a cikin haɗari. Gachagua ya fuskanci tsigewa daga majalisar ƙasar a Alhamis ɗin makon jiya bayan samunsa da laifuka 5 cikin 11 da ake tuhumarsa, inda ya bayyana matuƙar mamaki da yadda shugaban ƙasar ya juya masa baya tare da yi masa bita da kulli duk da irin taimakon da ya ce ya yi masa har ya kai ga karagar mulki. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanya Masar a sahun ƙasashen da ba su da matsalar cutar zazzaɓin cizon sauro ko kuma malaria, matakin da ke tabbatar da nasarar ƙasar a yaƙin da ta shafe ɗimbin shekaru tana yi don kawar da cutar. Akalla sojin Isra'ila 130 suka rubuta wasiƙa ga gwamnatin ƙasar cewa ba za su ci gaba da yaƙi ba muddin hukumomin ƙasar ba za su ɗauki matakin kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su tun ranar 7 ga watan Oktoban bara ba. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A wata wasiƙa da suka rubuta a ranar 9 ga wannan wata, sojojin waɗanda aka kira domin yi wa ƙasa yaƙi sun ce sun fahimci gwamnatin ƙasar ba ta son kawo ƙarshen wannan yaƙi domin a gudanar da zaɓe. Ɗaya daga cikin sojojin ya ce tun da babu wani ci gaba wajen kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su, sabida haka babu dalilin ci gaba da wannan yaƙi da ƙasar ke yi. Sojan ya ce wannan wani matsayi ne ya ɗauka na bijirewa gwamnatin ƙasarsa sabida yadda ta kai matakin ƙarshe na yaudara. Har wa yau sojan ya ce da da gaske ake yi wajen kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su, da tuntuni an yi nasara, amma ana tsawaita yaƙin ne domin ƙin gudanar da zaɓe, matakin da ya ce zai baiwa firaministan ƙasar damar ci gaba da zama akan karagar mulki. Rahotanni sun ce wasikar ta harzika gwamnatin ta Isra'ila, lamarin da ya sanya ta ɗaukar matakin dakatar da wasu daga cikin sojojin.
Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana matuƙar kaduwa da kisan akalla mutane 87 a hari guda ɗaya tar da Isra'ila ta kai kan rukunin gidajen jama'a a wayewar garin jiya Lahadi a yankin arewacin Gaza, harin da ke zuwa bayan makamancinsa da ya laƙume rayukan mutane 40 a Bait Lahiya duk a rana guda. To Bankin Duniya ya yaba da sauye-sauyen tattalin arzikin da gwamnatin Najeriya ke aiwatarwa tare da baiwa hukumomin ƙasar shawarar kar su kuskura su koma da baya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da talakawan ƙasar ke kokawa saboda kuncin rayuwa. Dangane da wannan matsayi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanan tattalin arziki Dr. Kasim Garba Kurfi, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Kasim Kurfi, masanin tattalin arziki, kaji wato mataimakin shugaban Bankin Duniya ya ce shirye-shirye ko kuma sauye-sauyen da gwamnatin Najeriya ke yi na tattalin arziki suna tafiya daidai, saboda haka kada gwamnati ta kuskura ta ce za ta sake tafiya. Ya kake kallon wannan?
To, wannan jawabi bai ban mamaki ba, domin kowa ya san tsarin Bankin Duniya shine wato a ƙyale kuɗin ƙasa su nemo ma kansu daraja, sannan kuma a cire tallafi. Wanda shine ra'ayinsu. To, talakawa da an ce mutane tsiraru suke cin tallafin man, yanzu kowa ya ji a jikin shi. Shin tallafin nan yana zuwa ga talaka ko bai zuwa ga talaka? Ai ba sai an gama talaka ba cewa tallafin mai da ake ba da da yana zuwa har ga talaka. Yanzu kuma da aka cire, talakan ya yi kowa zuwa. To ni su ce kada a canza shi, wannan ra'ayi ne nasu, dama haka suke so a ta yi. Amma in mai faɗa bai san abin da yake ba, ai shi mai saurare ya kamata ya sani. Shugaban ƙasa da bakin shi ya ce ya san halin da ake ciki. To tunda ko ya san halin da ake ciki, ya kamata ya ɗauki matakin da za a samu sulhuntawa, a samu sassauci ga halin da mutane da suke ciki. Amma a ce a ci gaba da tahiya haka, to su tuna fa su zaɓaɓɓen mutane ne, kuma zaɓaɓɓen mutane suna da iyaka, kuma in lokacin ne yanzu za a sake koma mazaɓa. To saboda haka su yi la'akari da cewa lalle su yi abin da zai taimaka ma mutane sauƙi don su ma ko gobe a zaɓe su.
Wato wannan yana tabbatar da zargin da ake cewa wasu shawarwarin da waɗannan manyan hukumomi na duniya suke baiwa ƙasashe masu tasowa ba alheri ba ne.
To ai ba inda ya taɓa zama alheri, domin duk ƙasashen da suka ci gaba ba sun bi shawararsu ba ne. Yanzu ka ɗauki ƙasar India, tana ɗaya daga cikin da yanzu a ƙarhin arzikinta har yahi na Ingila. Ana ganin za ta zama ta uku ko ta huɗu a duniya. In banda Amerika da China da Japan, ana ganin sai India. To ba ta bi shawararta ba. Ita China da ta kai matsayin da ta bi ba ta bi shawararta ba. Ashe kenan in mu ma muna son mu kai inda za mu kai, ba sai mun bi shawararsu ba. In ko muka ce za mu bi shawararsu, to gaskiya za ta haifa mana ɗa mara ido.
Kamar me waɗannan ƙasashe guda biyu, China da India, suka yi wanda ya sa su a turba mai kyau?
Na farko, shugabanci. Shugabanninsu sun dage lallai su ga cewa sun haɓaka arzikin ƙasarsu, komi ya zama na kana cin na ƙasarsu. In ka je China, komi ɗan China ake ci. In ka je India, komi na India ake ci. Yau da Najeriya za mu dage mu ce komi da daɗin shi da rashin daɗin shi za mu ci, haka za mu yi har mu goge mu zama babban ƙasa. A tarihi ana ba da labarin lokacin da 'yan Japan aka kai su Ingila karatu. Suka zo da alƙalamin rubutunsu, pencil na Japan, yana yi yana karewa, sai Ingila suka ce su ne masu dariya su ba su wanda, sai suka ce a'a, su za su ci gaba da nasu. Yau Japan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake ɗaga matuta. To haka al'amarin yake ga Najeriya, duk abin da muka dage gobe sai dai ka ji muna sayarwa. Yau ba wanda ke kawo mana siminti nan kasai, duk gine-ginen da muke.